تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بحسن السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo wannan safiya. A yau muna 5 ga watan Zulqa'ada, hijiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1443, daidai da 4 ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam shekara ta 2023 da biyu kamar yadda ake ambatawa. Masha Allah, Maɗaukakin sarki ya tara mu a wannan gari mai albarka, garin Ibrahima, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, musamman don iyayenmu mata, a wannan babban masallaci namu na wannan gari mai albarka, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, ƙungiya wacce babban malami a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna addu'a ga shi malam da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran magabatan mu akan wannan aiki da kuma gabace mu da imani, shugabanninmu, jagororinmu da 'yan uwanmu maza da mata, yara da manya. Muna addu'a Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau imani. Allah, muna roƙonka, malam da ke jagorantar wannan ƙungiya a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gatukun, da sa'i na ƙasa Sheikh Sayyid Hassan Jingir, da kuma shugaban ƙungiya Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi, da darakta janar na agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansu. Allah muke roƙo ya taimake su, ya ƙara musu kariya. Shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya a wannan jamhuriya ta Nijar, Sheikh Abdulrahman Abdulrahim Giro, Allah muna roƙonka ka ƙara mashi lafiya. Jinya da yake yi, Allah ka sa ka fara ce a gare shi. Mataimakinsa Sheikh Muhammad Rabi'u Adam, da mataimakinsa na biyu, shugaban ƙungiya Malam Ibrahim Ishaqa da mataimakansa, shugaban yan agaji Malam Abu Abubakar da yan Sauran jagororinmu da alamominmu da iyayen ƙungiya da sakatarori da ladananmu da ɗaiɗaikunmu, mazanmu da mata, yara da manya, Allah ya ƙara mana albarka. Gaskiya mutanen wannan gari na Ikuama, ku ƙara wa Allah godiya, ku ce alhamdulillah. Sake faɗa. Me ya wuce ne? Alhamdulillah. Abin da ya sa na ce mai wa Allah godiya, jiya mun kai kusan 12 ko mun wuce 12 na dare ana wa'azi a wannan. Ba mu kwana a garin nan, a barzan da muka kwana, sai aka ce mu ƙara dawowa, za a wa mata wa'azi. Kuma abin da ya faranta min rai, sai da na yi kamar zan yi kuka. Na ce mutanen garin nan masu son addini, mun zo mun samu kun taru kuna jira. In ba wanda addini ya dame shi ba, ba za a ce za a mar wa'azi a gaya wa laifinsa kuma ya zo gurin. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ɗaga darajojin. Allah ya kai muku arziki a cikin ɗakunan mazajen. Waɗanda suke da ciki, Allah ya sa su haihu lafiya. Kayan da kuka haifa, Allah ya musu albarka. Gaskiya daga cikin wuraren da muka je da ba za mu manta da gurin ba, akwai wannan garin a ciki. To, ‘yan uwa, addinin Musulunci addinin Allah ne. Allah ma kana iya tunawa inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina, lalle addini, inda Allah, a gurin Allah, al-Islam, shine addinin Musulunci. Jama'a, mu Allah godiya. Wallahi Allah ya karɓe mu. Ya zama mana addinin Musulunci a matsayin addini. Wannan nasara ba ƙaramar nasara ba ce. Idan za mu karanta tarihi, yadda wasu Allah ya sa suka gane addinin sun sha wahala. Ka karanta tarihin Bilal ibn Rabaha, ka karanta tarihin Salman al-Farisi da sauran wasu daga cikin sahabbai, kan irin gwagwarmayar da suka yi da wahalar da suka sha da su gane addinin, abun akwai tausaya. Yanzu Salman al-Farisi dan gidan mulki ne, gidansu gidan dukiya ne, gidansu gidan manyan mutane ne, amma da ji labari akwai annabin da zai bayyana a Jaziratul Arab, kuma shi ne annabi na ƙarshe. Kyas da ya ji labarin bayyanarsa, ya yi bankwana da duk tattalin da yake da shi, ya tafi don neman ina wannan annabi, amma bai bar duniya ba. To su Salman al-Farisi za su je gurin su ɗauko shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Ga su Bilal ibn Rabaha. Bilal a hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta, kuma shi ya musuluntar da shi, kuma shi ya siye shi, kuma shi ya yantar da shi. Ya zo ya samu ana mar azaba, ana ba shi wahala saboda addini. Umayya bin Khalaf shine uban gidansa. Bilal yana shan wahala, ana azabtar da shi, ana ba shi wahala. Sayyidina Abubakar ya zo wucewa ya ce, ya kuke azabtar da bawan Allah? Sai ya ce, ai kai ka bata shi, inda abin da zaka iya kai, wai dan shi ya musuluntar da shi, wai shi ya bata shi, in ji shi. Lokacin da ya ce akwai abin da zan iya, na san Bilalu bawa ne, a siyar man da shi. Abin da bai ba a siyar miki dala 100 ba yanzu, sai a ce ka kawo sefa 500 misali. Ya ce abin da zan siyar maka da shi wazanin zinare 100. Yana ganin abin kamar wasa ne. Abubakar ya ce ina zuwa. Da ya je gida sai ya ɗauko kuɗin sai ya ba Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf da ya karɓi kuɗin sai ya ce da ka siye shi wazanin zinare 5 da na siyar maka. Ya ce ni kuma wallahi da ka ce wazanin zinare 1000 ne zan biya, don yana da amfani a gona. Amma Bilal da aka siye shi, Ya ce Sayyidina Abubakar, in ka siye da dan kanka ne, riƙe ni da amana, in ko ba hakan nan ba, ina son kan na bar duniya zan wa musulunci aiki. Allah cikin ikonsa, Bilal sai da ya zama ladani a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ranar da Annabi tsira da aminci ya ce, ana sabiqul arab wa Suhaibu sabiqur rum wa Salmanu sabiqul furs wa Bilalu sabiqul Habasha. Ya ce ni na riga Larabawan lokaci na musulunci, Salmanu ya riga mutanen Farisa, Suhaibu ya riga mutanen Rum, Bilal ya riga duk wani bakar fata musulunci a wannan lokaci. Manzon Allah ya tabbatar mu da cewa shi dan aljanna ne. Lokacin da ciwon ajali ya kama shi, ya kusa barin duniya, ya ji dalle ba zai tashi ba, sai yana cewa iyalinsa, sai ta ce ya bakin ciki na, shi kuma ya ce ya farin ciki na. Ya ce gobe uwar haka ina tare da manzon Allah a gidan aljanna. Allah ya karu kwanansa don yana tabbaci manzon Allah ya ce dan aljanna ne shi. Jama'a, in za a dinga karanta maka tarihin magabata, wahalar da suka sha a harkar addini, in baka zub da hawaye ba za ka yi kukan zuci. To jama'a, tashabbahu bir rijali in lam takun mithlahu. Mu kamanta kanmu da irin waɗannan manya-manyan mutane wanda sun ba musulunci gudunmawa, to mu kwatanta umami abin da za mu iya, domin wata rana kowa cikinmu yana kabarinsa. Allah ya sa mu cika da imani. To mata, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri da mazajenku. Jiya mun gaya muku da daddare, ku yi haƙuri da mazajenku. A cikin masallacin nan ƙila akwai wanda ba su da aure a cikinku, tana cewa Allah sarki, Allah ka bani miji, Allah ka bani miji. Wata mijinta ya rasu ya bata, wata kuma ƙila aurenta ne ya ƙare, wata kuma ba ta yi aure ba. Suna cewa Allah ka ba mu mazaje, Allah ka ba mu mazaje na gari, Allah ka ba mu mazaje na gari. To ke kuma kin samu kina rainawa. Wannan da kike rainawa, inda ƴar uwarki ta samu tana so, wanda kike rainawa da ta samu tana so, to sai Allah bai bata ba, ke kika samu. Bai zama wajibi kima Allah godiya ba? Wajibi awa Allah godiya. Kuma ku yi haƙuri da mazajenku, ku goyi bayan karatu. Duk matar da ba ta zuwa karatu, wallahi ta cuci kanta. Duk namijin da ya hana matar shi zuwa makaranta ya cuce ta. Ku goyi bayan zuwa makaranta. Ku kuna da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolin da yake shafan mata shine jinin al'ada. Akwai mai ciki tana yi, shari'a ta yi magana akan hukuncinta. Akwai wanda bata taba yi ba, yau ta fara. Akwai wanda kuma ta saba. Dama kashi uku ne: mubtadi'a, mu'tada, hamil. To ya hukuncin wanda ta fara yau ta fara al'ada? To sai ta tsaya akan adatuha, al'adarta. Kila yau ta fara, kwana ɗaya ya ɗauke, ta zama mai haida da kwana ɗaya. Kwana biyu ta yi ya ɗauke, ta zama mai haida kwana biyu. Kwana uku ta yi ya ɗauke, ta zama mai kwana uku. Yadda ya fara mata, iya kwanakin da ya tsaya, matuƙar bai wuce kwana 15 ba, to shine al'adarta ta farko mai farawa kenan. Wanda kuma ta saba adatuha, al'adarta kwana uku take yi, to da ya kwan uku sai ya ɗauke, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da ibada. To ta saba kwana uku, sai kwana uku sai bai ɗauke ba, to ya za ta yi? Shari'a ta ba ta ƙarin kwana uku. In ta ƙara kwana ɗaya sai ya ɗauke, to lissafinta ya koma mai kwana huɗu, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Ko sai ya ƙaru ya kai kwana biyu, biyar kenan. Daga uku da take yi, ta ƙara ɗaya bai ɗauke ba, ta ƙara na biyu, kwana biyar kenan, sai bai ɗauke ba. To shari'a abin da ta yadda ta ƙara shi ne kwana uku. Da tana uku bai ɗauke ba, ta ƙara ɗaya bai ɗauke ba, ta ƙara biyu bai ɗauke ba, ta ƙara uku bai ɗauke ba, shida kenan. To iya ƙarin da za ta yi kenan. Idan aka kai na bakwai bai ɗauke ba, ta yi alwala, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah. Ko da jinin na zuwa, ba jinin al'ada ba ne, jinin ciwo ne. Sai a je wajen likita a nemi magani. Lissafin da kuma Ya zama mai kwana 6. Zai iya dawowa baya wani watan, babu mamaki ba ne. To idan wani watan ya zo ta kwana 6 sai bai tsaya ba fa, ya za ta yi? To an ce ta sake ƙara kwana 3, ta zama mai kwana 9. Da wani watan ya zo kwana 9 bai tsaya ba, ya za ta yi? Ta ƙara kwana 3, kwana 12. Wani watan sai ya zo ta kwan 12 bai tsaya ba, ta ƙara kwana 3, ta zanto mai kwana 15. To ba a wuce nan kuma, an je limit. Ba a wuce kwana 15, an je iyaka. Don Allah in ba a je makaranta ba za a san wannan hukuncin? Mace mai ciki tana yin jinin al'ada. A cikin Akhdari, Imam al-Akhdari ya yi bayani, yakan zo mata ko da tana da ciki ɗin, amma ba farkon cikin ba, sai cikin ya fara nisa. Da aka karki Yaya ake wankan janaba? Akwai buƙatar ta iya. Duk wanka na musulunci iri guda ne: wankan janaba, wankan jinin haida, wankan jinin nifasi, jinin haihuwa kenan, wankan sallar idi, wankan shiga Makka, wankan wanda ya musulunta, da duk wanka wanda shari'a ta ce a yi, to iri guda ne, niyya ce take bambanta su. Saboda haka mata, kar ku yadda da zama ba ilimi. Wadda ba ta makaranta, ku ba ta shawara ta shiga, don akwai karuwa. Zama babu karatu hadari ne. ‘Ya'yanki ya zai ke musu tarbiyya in baki da karatu? A wannan hali da muke ciki da aka yi samun matsaloli na tarbiyya, jiya dai kuna nan duk kun ji abin da aka gaya muku a gurin wa'azi da daddare. To gaskiya, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce jahili baya shiga aljanna, sai wanda ya yi karatu. Duk wanda ya zo ya ga tsarin ku zai yaba muku, domin addini ya dame ku da ganin ku. Wallahi kuna da addini, kuma kun samu jagorori, kun samu malamai. Da ku goyi bayan ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Kaji abin da Allah ya ce, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani Allah yana ɗaukaka matsayinsu, walladhina utul ilm darajat. A cikin masu imanin kuma, wane mai imani ne, wane mai imani ne, wane mai imani ne. To wanda kuma Allah ya ba su ilimi na addini, ilimi na sana'a, ilimi wanda akwai tsoron Allah a ciki. Shi yasa aka ce walladhina utul ilm, al-ilm, ilimin nan na gaskiya, ba kowane irin ilimi na rudu na shirme ba. Ilimin Allah da annabi, ilimin da yake akwai tsoron Allah a ciki, to Allah yana ba su darajoji. Allah yana ba su darajoji. Duk wanda ya karatu, Allah baya wulaƙanta shi, sai dai in karatun shedan yayi. Amma in dai karatu na Allah ne, Allah sai ya daga darajarka. Saboda hakan nan a je makaranta. Alwala wata bata iya ba, ta shekara 30, 20, 50, 10 a cikin musulunci bata iya ba. Ku dinga zaunar da yaran, sai ki koya ma yaro alwala a aikace, practical. Sai ki ce ga ruwana na alwala, kowa ya zo, ku zo. Da a makarantunmu na primary école, malamin addini wata rana sai ce darasinmu na yau karantar da alwala, sai ce kowa ya zo da ruwa. Shi ma malamin ga nashi ruwa, sai na yin alwalan, ga yadda ake wanke hannu, ga yadda ake wanke kaza, ga yadda ake wanke kaza, ga yadda ake wanke kaza. Kun ga yatsun hannun nan, yatsun ki hannu na hannu guda biyar, to kowanne yana da sunansa: khinsar, zinsar, wusta, sababa, ibhama. Kowanne yana da sunan shi. To idan an zo kurkure, an sa ruwa a baki za a kurkure, ba da wannan ake yi ba, wannan na tsakiyar da shi ake yi, saboda ya fi tsayi, zai shiga ko'ina a cikin bakinki. In kin sa ruwa kika zubar, sai ki sa hannunki ki cuccuɗa ki zubar. Wajen shaƙa ruwa a hanci, a shaƙa da wannan hannu, A fyace da wannan. Ba a shaƙa ruwa, a'a, ba a yin hakan nan, akwai ƙazanta. In kika shaƙa haka, to wannan hannun kuma sai fyace. Kuma a ina ake aje abin alwala? Idan bai da murfi, malam mai aka zare sai ce a sashi a hannun dama. Idan kin ɗibo ruwanki, sai ki wanke hannu a nan, ruwanki yana gefe. In kika bar shi a tsakiya kina alwala, ruwan zai ɓata ruwan.